Masu sauraron mu, barkanku da zuwa tashar marubuciya Azizat Hamza, inda muke karanto muku daɗaɗɗen labaran da marubuciyar ta rubuta. Dad ya ce, "Ko da yake na san burga zai je ya miki, shi yasa na ce bari in faɗi saƙon da kaina. Idan manya na magana, dole ne ka ji nauyinsu." Bayanan Dad sun mata nauyi, musamman da ya kasance maganar kamar magiya yake mata. Ban sani ba ko Allah zai wadata ni da nisan rai da zan ga ranar shiriyar Ashraf, amma ina burin a rayuwata na ga cewa Ashraf ya auri matar ƙwarai. Wannan kaɗai ya sa na zaɓe ki, kuma ina addu'ar shiriyar Ashraf ya zo ta hannunki. Ya ɗan yi shiru sannan ya ci gaba. Ba ni da burin tursasa miki Zainab, amma ina roƙon da ki taimaka ki min wannan alfarmar. Ki wa wannan mutumin da ya shekara 21 yana zaune a kan keke alfarma. Ki wa wannan uban da yake kuka kullum akan lalacewar ɗansa alfarma. Ki haƙuri, ki yi min wannan jihadin don Allah. Hawaye ya silalo mata, tausayin Dad ne ya kama ta. Na san za ki sha wahala a hannunsa, amma idan kika jure za ki samu kansa. Har yanzu Ashraf kamar yaro yake, da wayo ake sa shi yin abin da baya so. Ki haƙuri, kin ji Zainab? Ya za ta yi? Kalaman Dad sun ɗaɗɗaure ta fiye da yadda ta ji lokacin da Abba ya mata magana. Wannan tsohon da ke zaune a kan keke ya mata nauyin da ba za ta iya ce masa a'a, ba zan auri ɗanka ba. Duk da bata hango kanta a matar Ashraf ba, ƙila ƙaddarar ta kenan. Baba yana yawan mata addu'ar kafin ta gama service za ta samu miji. Ƙila mijin da Baba yake roƙo mata kenan. Amma ta sani idan Baba zai roƙa mata miji, zai roƙa mata miji ne mai son ta, ba wanda zai gaya mata ita ba tsarinsa ba ce. To amma ba kullum addu'ar mutum ke karɓuwa a yadda ya faɗe ta ba. Ta goge hawayenta da bayan hannu ta yi murmushi da ya sake saukar da wani hawayen ta ce, "Kar ka damu Daddy, na amince, insha Allahu a gabanka Ashraf zai shiryu." Amin ‘yata, na gode, na gode, na gode sosai. Kaisa ta danna hawayenta tana addu'ar Allah ya sa kada ta walaƙanta a karo na biyu a hannun namiji. Duk da ta san da wuya idan ba inda za a walaƙanta ta ta jefa kanta ba. Sunanta Zainab, Zulfa ta faɗa tana serving Tahir abinci. Zainab wa? ‘Yar ina ce? Ya jero tambayar a ƙage. Wai ‘yar uwar mijin Hajiya ce, ban san alaƙar su ba, kamar dai Abba uncle ɗinta ne. Ita Hajiyar ce ta haɗa? Hajiya ba ta so. Na ji tana faɗa wa Mom wai saboda ta sasanta da mijinta za ta amince. Ka san Hajiya tana da standard, na ji tana complain wai yarinyar ‘yar talakawa ce. Tahir ya yi shiru. Yanzu ya za ka yi? Za ka bari a ba wa Ashraf komai? Kar ki damu, bari a yi auren tukunna. So ba za ka yi wa Dad magana ba? Ki bar shi na ce, ya faɗa da tsawa. Sorry, ta faɗa a hankali. Ta ɗauka idan ta nuna masa tana tare da shi za ta rage masa raɗaɗin abin da Dad yake shirin yi masa. Yaushe kace za ka je Bauchi? Ta yi ƙoƙarin canja maganar saboda kar ya fasa cin abincin da ta zuba masa, don ta ga ya riƙe cokali bai fara ci ba. Ya jikin Inna? Ba na son surutu. Sorry, ta faɗa tana ƙara wa Tahlil abinci a plate ɗinsa duk da bai buƙaci hakan ba. Mommy ya yi yawa, yaron ya faɗa ganin tana cika masa plate. Sai ka cinye kuwa, jiya ba haka ka wasting min abinci ba? Yaron ya fara tura baki yana ɗan bubbuga ƙafa. Tahlil! Tahir ya daka masa tsawa. Yaron ya ɗau cokalinsa ya fara tura abinci da sauri. Hajiya Halima ce ta fito daga ɗakin mijinta, fuskar ta ɗauke da murmushi. Maryama! Ta fara ƙwalawa Maryama kira wacce jiya ta dawo daga wajen mamanta. Ta samu kan mijinta, don haka muryarta ya dawo. Ta ƙarasa ɗakin Maryama jin yarinyar bata amsa mata ba. Maryaman ma jin kiran Hajiyar ya sa ta faɗawa banɗaki babu shiri. Maryama! Ta sake kira lokacin da ta shiga ɗakin nasu. Maryama ta yi gyaran murya. Zainab bata dawo ba ko? Maryama ta ƙara yin gyaran murya. Idan ta dawo ki ce mata ta same ni, akwai lissafin da za mu yi. Hajiya na fita, Maryama ta sauke ajiyar zuciya. Daga dawowarta ba za a bari ta sha iska ba an dame ta da maganar Zainab. Abin da Hajiya ta jima ba ta yi ba ne ya faru. Da kanta ta shiga kicin, ta kama girki. Ita kanta mai aiki da ta ganta sai da ta sha jinin jikinta ta tsaya can gefe tana jira. Ai kuwa kusan aikin tare suka yi don bata huta da aika ba. Ina kaza, ba ni kaza, gauraya kaza. Da ke Hajiyar ta jima bata yi girki ba, abubuwa da dama bata san inda ake ajiye su ba. A haka dai aka gama girkin. Maryama da ta leƙo ta ga Hajiya na tuƙa tuwo kiti-kiti naman damtsenta na motsawa sai ta juya da baya ta koma ɗaki.
Aiki da Hajiya, gara ka yi aikin da kanka, hankalinka zai fi kwanciya. Tunda ba a kira ta ba, kenan Hajiyar ce ta ɗau ragamar girki yau. Da ke bata san da maganar faɗan Hajiya da Abba ba, so ba ta da masaniya akan me ya prompting ɗinta yau da kanta ta shiga kicin tana dafa abinci. Ita ana gama biki da kwana 5 ta bar gidan. Jiya da ta dawo ne ma ta san da cewa Sabira ta dawo gida. Ta tambayi Khalifa, ya ce ai ta kwana 2 da dawowa. Ko da ta tambaye shi dalilin sakin Sabira, ya ce mata bai sani ba. Bata wani magana da Ƙayyisa ba, don haka bata tambaye ta me ya faru ba, ko da yake ai ita ma ba lallai su sani ba. Hajiya sai da ta ɗanɗana miyan da ta yi ya fi sau 10 tana tambayar mai aikinta ko gishiri bai yi yawa ba. A zamanin baya da take girki da kanta, hannunta yana da saurin jin gishiri, da ta saka kaɗan zaka ga ya kama har yana so ya yi yawa. Ta fito daga kicin, mai aiki na binta da tire a baya suka haura sama. Ta juyo ta karɓi tire ɗin a hannun mai aiki, ta ƙarasa da shi ɗakin mijinta. Ta riga ta faɗa masa a ɗaki zai ci dinner. Kada ka tambayi ya aka yi ta samu kan Abba ya sauko, don kuwa kowace mata da sirrinta. Shekara 35 ba wasa ba ne, ta san halin Alhaji Sani Muƙaddas ciki da bai. Yanzu haka jiya ya ƙare azumi 3 da ya yi na kafara, kuma a jiyan ta nuna masa shekaru fa namba ne kawai, har yanzu da lafiyarta. Gobe Abba da yayanta za su je tambayar auren Zainab, don ya ce mata idan an ba su ma sati 3 za a ɗauka kawai, ƙarshen wata za a ɗaura aure a yi komai. Yayanta ya ce baya son bikin bid'a, yana so a yi komai daidai ba tare da wani tsawwalawa ko almubazzaranci ba. Duk da yarinyar da za a aura wa Ashraf ɗinta ba irin yarinyar da ta hango Ashraf zai aura ba ne, amma kuma ta ya za a ce auren son ɗinta guda za a yi shi a sauƙaƙe kamar wanda talauci ya faɗa musu? Amma ya za ta yi idan tana son zaman lafiyanta ya ɗore da mijinta, gara ta yarda da duk abin da suke so. Shi ma Abban da ke ga yadda auren Sabira ya kaya sai ya ce baya son wani hayaniya. Aure ne za a yi babu ƙyale-ƙyale. Abin da Hajiya bata sani ba shine Abba ba zai iya affording irin kashe kuɗi da aka yi a lokacin auren Sabira da na Abdul ba. Har yanzu jira yake Abdul ya dawo daga honeymoon ɗinsa ya san wani hukunci zai masa. Wani lokacin idan baƙin cikin ‘ya'ya ya addabe ka sai ka ji ina ma ba su zo duniya ba. Da Khalifa da Maryama kaɗai gare shi da ya fi kowa farin ciki, to amma ya zai yi da ƙaddara? "Khalifa, ka rage gudu please, Khalifa, speed ɗin nan ya yi yawa," ta sake faɗa da ɗan ƙarfi. Ko kallonta bai yi ba ya ci gaba da zuga gudu. Ganin ba jinta yake ba ya sa ta yi shiru tana addu'ar Allah ya sa lafiyan Khalifa. Da kansa ya slow down amma bai ce mata komai ba har ya gangara da su wani garden. "Khalifa, wai lafiyanka kake ta gudu kamar za mu bar gari?" Sai a lokacin ya juyo ya kalle ta da jajayen idanunsa. "Are you okay?" Ta tambaya cike da damuwa. Wannan ba fiskar Khalifan da ta sani ba ne, wanda kullum baya rasa murmushi manne a fuskarsa. Shi ko fushi yake baka iya ganewa. "Da gaske ne?" "Da gaske me?" Ta faɗa feeling confused. "Abba ya gaya min ɗazu wai gobe zai je Jos." Ta ɗan sauke numfashi. Komai ya zo mata so fast. Bata gama sanin yadda za ta fara faɗa wa mutane ba. Shi yasa bata gaya masa ba, tana tunanin zai ji maganar a wajen Abba. Ko Zaidu bata iya gaya masa gaskiyar lamari ba, ce masa ta yi Abba zai je gida akan maganarta da Ashraf. "Ashraf?" Zaidu ya faɗa cike da mamaki. "Oganki dogo zangala moɗi? Shi. Wanda yake kiran ki Peanut? Shi." Ta faɗa ita kanta abin yana mata kamar mafarki. "Zee, tell me what happened, ya aka yi, bani labari." "Zan gaya maka komai idan muka haɗu." "Zee, aurenki fa za a je nema," Khalifa ya faɗa sounding serious. "Kai haƙuri ban gaya maka ba. Ban san ya zan fara maka bayani ba ne." "Zee, da yardarki za a je? Da yardarki za ki auri Ashraf? Ashraf fa? Ashraf, Zee." Ta yi shiru tana sauraron sa. "Ashraf fa is a bloody womanizer," ya faɗa kamar zai yi kuka. Kaisa ta ji wani abu ya cike ta. Not that bata taɓa zargin Ashraf da hakan ba, amma jin wannan shaidar daga Khalifa sai ta ji abin ya shige ta kamar shigar kibiya. It hurts sosai. "Look, idan tursasa miki aka yi Kaisa, ba dole ki amince da abin da Abba ya ce ba. Bana tunanin ko Maryama Abba zai so ya haɗa da Ashraf, balle kuma ke. This is not good." "Abba bai min dole ba," ta katse shi. "Why? Zee, why?" "Ba dole sai na gaya maka dalili ba. Zee, kin san I have feelings for you ko?" Maganar ta subuto ba tare da ya shirya ba. Ta zaro ido duk da kusancinsu. Bata taɓa sawa a ranta aminci da kyautatawar Khalifa soyayya ba ne. Ta ɗauka yana kyautata mata ne saboda karamcinsa da kuma kasancewarsa mutum mai faran-faran da jama'a. "Ina so sai mun gama service tukunna na faɗa miki, na faɗa wa Abba." Ta yi shiru ta kau da ido, me za ta ce masa? "Zainab, I love you. From the depth of my heart, I do."
Dan Allah kada ki auri Ashraf. Zan yi wa Abba magana idan kin amince. Let's fix this kafin a kai gaban Baba. Kaisa ta fara girgiza kai. Yau ɗaya ta ji wani ya ce mata "I love you", wanda ta ji a ranta cewa na gaskiya ne. Zee, please. Ashraf bai cancance ki ba. He will not take care of you. Kai haƙuri, Khalifa. Na riga na amince da shi. Shit! Ya buga steering ɗin motar da ƙarfi. Kada ku manta, ku danna mana subscribe. Na gode.